23234747. Shehu Ɗan Ƙwarai Investment. Sauƙi da fita kunya.
Doctor, lala za mu iya samun gana da ita patient ɗin naka? Saboda na kamar an cike gurbin mu da wasu.
A'a, ba maye gurbin ku bane. Ka san shi mara lafiya yana samun ƙwarin jikinsa ne ta yadda zai iya magana da kowa. Ba matsala bane yayi. Za ki iya magana da shi?
Mm-mm, ba zan iya magana da kowa ba, na gaji. Amma bacci nake ji, sanyi.
Aji. Dan gyara mata in ta baccin za ta dan samu relief sosai.
To shikenan, dakta. Ba matsala. A maybe tunda ba za ta iya magana ba, later on ma iya zuwa sai mu gana da ita insha Allah.
Kuma gaskiya na ji daɗi sosai da ka fahimci haka. Hajiya, ɗin ta ɗaci a samu ruwa mai zafi sai a ɗan sa mata ɗan ti sai ta ɗan kama. Yanzu? In an jima ni?
Eh.
Kaga barista, ina so ka kwantar da hankalinka. Akwai dama ta gaba, saboda a yanzu mun yi rashin nasarar ganawa da su. Amma fa ina so ka sani, hakan ba yana nuna ba za mu taɓa samun nasarar ganawa da su bane. In yanzu abin bai yi ba, wani lokacin za mu gana da su.
Dole sai mun bi wannan harka a hankali, saboda da na raina ƙarfin Barista Faruk. Amma na ga gaba ɗaya tattaro ƙarfinsa kaf akan wannan kes ɗin.
Haka ne, Ni ma na fahimci haka, amma ina so mu yi amfani da shawarar Honorable saboda maganarsa akan hanya take. Kowa yana da farashinsa. Yanzu abin da ya rage mana mu yi ƙoƙarin gano nasa farashin. Idan muka gano farashinsa, ina da yaƙini za mu yi nasara a kansa.
Shikenan, ba komai, mu je.
Mu je kawai.
Rumaisa, tun bayan rabuwata da ke, rayuwata ta kasance a cikin ƙunci da tsananin raɗaɗin rashin samun aminiya wacce za ta maye gurbinki a cikin zuciyata.
In dai kuwa haka ne, ina mai tabbatar maka da cewar zuciyoyinmu sun yi tarayya akan abu ɗaya a lokaci ɗaya. Ni ma na shiga irin wannan yanayin tun daga wancan lokacin har yanzu da Allah ya sake haɗa mu, wanda ina fatan Allah ya yanzu kowa ya samu fita a cikin rayuwarsa.
Haka ne.
Hakikanin jin daɗi shine kasancewa da abin ƙaunarka a kowane lokaci. Tabbas na yi kuskuren rabuwa da kai, amma da sannu zan gyara kuskurena na kasance tare da kai kasancewa irin ta har abada. Domin a kullum ina ƙara tabbatar wa kaina cewa kai ne annurin da yake haskaka rayuwata kuma kai ne muradin zuciyata. Gashi abin zai tabbata, haƙiƙa zuciyata ba ta yi min ƙarya ba da imanin soyayyata ga Faruk. Sati 3 kacal ya rage na zama mallakin ga Faruk. I can't wait.
To gashi dai lokaci ya yi, Malam Faruk. Yanzu magana ake ta saura bai wuce sati 3 ba. Amma kuma ni ban ga kana wasu shirye-shirye ba.
To Hajiya, gani na yi tunda ina da gidaje da yawa kowanne kuma zan iya zama a cikinsa. Kin ga wannan shirye-shirye kuma ya rage.
Malam Faruk kenan. Banda abinka, ai akwai walimomi da ake shiryawa ga abokanka da kuma sauran mutane da aka gayyata ko?
To haka ne. Ni dai da shawarar da na yi wannan bikin gaskiya bana so a cika shi da bidiyoyi da yawa. Saboda su ma suna rage albarka aure. Na fi so kawai daga wajen ɗaurin aure sai kai amarya.
Haka ne Malam Faruk, gaskiya kan wannan tsarin naka yayi. To fata na dai a yi lafiya a gama lafiya. Allah kuma ya tabbatar da alkhairi.
Amin summa amin.
Masha Allah.
Wato Alhaji Datti, a maganar siyasar bana na shirya tsaf, kuma ba na tunanin cewa wannan karan za a kai ni ƙasa. Domin na tara maƙudan kuɗi wadda za a raba wa duk wani wanda ya zo ya mara mana baya. Ka fahimce na yi? Na tara maƙudan kuɗi da za a raba wa mutane su zo su zaɓe mu.
Honorable, ba wai na ƙi ta taka ba ne ba, ba kuma ban yarda da cewa kuna nan kuna tsare-tsare ba mai ma'ana. Abin da mu muke tambaya a nan shine, shin menene makomar siyasar mu idan har muka yarda muka karɓi tafiyarka?
Makomar mu cin nasara. Makomar mu gabaki ɗaya shine mu haɗa kai domin mu mori roman demokaradiyya ga dukkan wanda ya mara mana baya muka kai ga nasara. Ai duk bai wuce wannan ba.
To amma honorable, Baka ganin da akwai abin da zai iya taɓa kariyarka political da kake?
Alhaji Idris, wace magana kake so ka faɗa min ne?
Wato ina magana ne akan case ɗin da ake yi da yaronka. Kusan yanzu duk wannan abin da ake maganar ta zagaye gari. Ko ina da ina, kuma mutane suna jiran su ji irin hukuncin da za a yi a kai.
So ni abin tambaya a nan shine, menene alaƙar kes ɗin nan da siyasata?
Honorable, jama'ar gari su a ganinsu yaron wajenka yana da hannu dumu-dumu a cikin tuhumar da ake masa akan laifin da ya aikata. Kuma bugu da ƙari suna hasashen cewa ai ba wannan bane laifi na farko da ya taɓa aikatawa irin wannan.
Wato mutanen gari, honorable, sun fara zargin kana ƙoƙarin kawar da laifin da yake kan ɗanka, kuma kana ƙoƙarin amfani da ƙarfin iko wajen ɗauke duk wani abu. Wanda kuwa idan hakan ya tabbata, honorable, to jama'a fa za su fara gudan maka, kuma tunaninsu ba za ka yi musu adalci ba. Ko ba haka ba ne? So ina ganin yana da kyau mu duba mu ga muna da other alternative, then waya kuke gani?
Wannan dai magana ce abar dubawa gaskiya. Dan ba za mu taɓa yarda a ce mun bi hanyar da ba ta ɓulle ba.
Amma zaɓi yana wajen ka, honorable.
Yanzu dai menene abin yi?
Kawai dai abu ɗaya ne yake bani mamaki da har yanzu Faruk bai fara zargin ki ba.
To me kike nufi da wannan magana ta kenan?
A irin ƙwarewa ta Faruk, abin mamaki ne da har yanzu bai fara zargin wani abu a tare da ke ba.
Da ni ma na son yi wannan tunanin, amma kuma sai na tuno cewar to ai mun yi matuƙar iyakacin ƙoƙarin mu domin ganin mu ɓoye sirrin mu. Dan haka kawai sai na share.
Duk da hakan dai, kawai dai na kasa samun natsuwa a raina ne.
To yanzu ke ma kike faɗin haka? Ina gani kuma? Kar ki manta fa ke ce kike bani ƙwarin gwiwa, Sakina. Ke yanzu kin ce kin fara sarewa. Ni kuma yake so in da rayuwata kenan.
Ba sarewa ne ba. Kawai dai ina so mu riƙa tuna abubuwan da za su riƙa zuwa suna dawowa.
To yanzu ke a ganin ki akwai wani sakaci da ne wanda zai iya ba ma Faruk daman ya gane cewa ina da aure?
Ko kusa, ko alama. Kar ki ɗauki maganganun da na yi da zafi. Kawai dai yau na tashi ina jin wani iri. Ba na jin daɗin jikina dai kawai.
To subhanallahi. Idan kina ganin ba za ki iya ba, to why not mu haƙura? Kawai mu koma gida. In ya so daga baya wani lokacin ma je.
A'a, kawai dai tunda mun riga mun fito, mu tafi kawai.
Shikenan, Allah ya sauke.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Babagana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin Opposite Marazen, jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir, tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road, daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan, a cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur, shine ke tare da ku. Wannan cibiya na jan hankali ga masoyanmu da su guji karɓar magunguna a hannun 'yan damfara da sunan wannan cibiya. Ana samun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muke ambata, sai kuma lambobin da muke badawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake. Domin ƙara kusantar al'umma a ko ina suke, ta sake buɗe wasu sabbin ofisoshi kamar garin Tamale na ƙasar Ghana, muna nan a tsohon gidan sarkin zangon Tamale. Sai kuma ofis da muka buɗe a garin Gaya na jamhuriyar Nijar, inda muke a nan bayan Nigelec. Sai ofishinmu na ƙasar Kamaru a nan garin Ngaoundéré, anguwar Hausawa, kusa da gidan Sarkin Fawa. Ofishinmu na garin Kumasi yana nan Ababo Batu nan Kismi Gota. Sai kuma ofishinmu na birnin Accra inda muke a nan anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan. Sai ofishinmu na birnin tarayya Abuja inda muke a nan Life Camp Police Station, kafin ka karasa nan bayan Fish Market, a nan Decent Shelter Plaza, hawa na huɗu, ofis mai lamba 36. Sai babban ofishinmu da ke birnin Kano a nan hoto da tsamiyar Boka, daidai asibitin Galula. Sauran garuruwan da muke da ofisoshi sun hada da birnin Niamey, Maradi, Agadas, Doso, Arlit da kuma garin Difa, sai kuma garin Jalingo, Yola, Funtuwa, Daura.
Ina mazauna ƙasashen ƙetare masu buƙatar magungunanmu? Ku yi magana ta wannan lambobin, za a aika muku da magunguna a duk inda kuke.
Wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura, kama daga kankancewar gaba, tsinkewar ruwan mani, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, rashin kuzari, saurin inzali lokacin saduwa da iyali. Mata su ma muna yi musu albishir, akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part ɗinsu da yardar Allah. Muna magance matsala ta iska komai jimawa ta a jikin ɗan adam. Magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis, matsala ta sikila. Wannan cibiya ta samar da maganin shi.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Kar ku cutar da ni, kar ku cutar da iyalina. In ma wani abu kuke buƙata zan ba ku.
Kai, ba kuɗinka muka zo ne ba, kuma mu ba 'yan fashi ba ne, haya kilas ne. A taƙaice, turo mu aka yi mu kashe ka.
Ko nawa aka ba ku, ni na yi muku alƙawarin zan ninka muku.
Ba ka da abin da za ka ba mu, don haka mu ba ma cin amana a aikinmu. Abin da muka zo yi shi zabi.
Bayyana inda za mu same ta mu kama ta shi kaɗai ne zai cire ka daga matsalar da za ka shiga a kotu.
Sun tabbatar wa da duniya abin da suka aikata.
Tunanin da nake ta yi kenan.
Wallahi yallaɓai, ban san ta.
Sha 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 mai faɗa da ikon Allah.
Ni kuma zan yi maganin shegiyar da ta shiga cikin hurumina.
Wannan wani irin rashin tunani ne?
Albishir na kawo maka cewa ƙarshen siyasar ka ta zo.
In ban da wauta da rashin sanin menene siyasa?
Kai mai ƙarariya.
To ta faɗa.
Na san ba a banza ta bar shi ba wallahi.
Deviate from the original accept norm is uplifting themselves, the clan of the law. Sako!
Idan kina buƙatar abinci, ki wa reception magana su kawo miki. Ki wanka, ki kwanta, ki huta.
So kuke ku jawo mu hukumar mu abin magana a cikin gari?
Consider is done. You can go. Permission to go, sir.
Ka yadda da abin da ya zo da shi.
A wilo karabrash ya ɓata mana lokaci, mu ɓata mana lokaci.
Kai yanzu ka zaɓi mutuwar kakan mace?
Dokar aikin ce haka. Wani baya iya sa wani hannu. Ke kike da hakkin da zaki sa hannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
747 Media Services will brought you the blockbuster web series 2023. Producer Isa Bawadoro and directed by Amina Arahus. 747.
Duk
Take-taken wani rashin mutunci da kuke da wani yawa yawa da kuke a garin nan, muna kallon ku kar.
Kar ka bari a je ofis.
Kuna nufin ba ku cin hanci ke?
Eh man, a to wani abu ne sabo?
Sunana ASP Ima.
Sai ya da, dan Allah, dan Allah miki baya haƙuri, dan Allah.
Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna 747 Media TV. A nan ne kadai wannan shirin zai riƙa zo muku duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare.
Allah taimake ka. Ranka ya daɗe, 'yan jarida ne.
Me ya kawo su?
Akan magana case ɗin Amar ne. Tun jiya suna nan sun ƙi tafiya.
To yanzu ni me zan musu?
Ina ganin kamata ya ka fita ka yi magana da su, saboda kar mu ba su damar da za su fara ƙirƙirar labari na ƙarya.
Fi ka kawo shawara fa. Ce ni da su su shirya ganan zuwa.
Allah taimake ka. Sai ka zo.
Yawa. Bismillahirrahmanirrahim. Ina da ɗan wani uzuri.
Honorable, lafiya kuwa?
Lafiyar kenan ta jawo haka. 'Yan jarida ne suka yi cincirundo suke buƙatar su gana da ni.
Honorable, ni ina ganin kawai ka manta da su wayannan 'yan jarida. Ka san ba su da aiki sai tone-tone da tsokane-tsokanen iska.
Alai Datti, 'yan jarida suna da amfani matuƙa. Saboda yanzu tsakanin ni da kai akwai tambayar da kamun a siyasance, ka ce menene ribar ku idan kuka bi ni a siyasa?
Ƙwarai kuwa.
To yanzu zan je in ba da amsar ta wa 'yan jarida. Kaga tambayar da kamun duniya za ta ji sai ta fahimce ni.
Eh, to wani hanzari fa ba gudu ba.
Yawwa.
To ka ji abin da nake faɗa maka ko? Har an fara 'yan jarida.
Na ga bari da ya dawo mu ji me ake ciki.
To masha Allah, sannunku sannunku.
Yawwa, barka.
Yawwa. Na'am.
A ranka ya daɗe, me za ka iya cewa game da tuhumar da ake yi wa ɗanka Ammar Abdallah Kakaki?
To, alhamdulillah, abin da zan iya cewa akan wannan al'amari, zan iya cewa ɗana bai aikata wannan al'amari ba, ba gaskiya ba ne, sai dai shi wannan al'amari zan iya kallon shi ne a matsayin kamar yarfe na siyasa.
Kenan kana so ka ce babu sa hannun ɗanka Ammar a ciki?
To gaskiya ba ni zan ba da wannan amsar ba. Kotu ce take da hurumin ba da wannan amsa. Idan ta ga hannunsa a ciki ta hukunta shi daidai da abin da ya, in kuma ba shi da laifi sai ta wanke shi.
Yanzu ya ake ciki kenan dangane da shari'ar? Domin mutane sun kagu su san me ke tafiya, don ta haka ne kawai za su yanke wa goben siyasar ka.
To ni dai abin da zan iya cewa shine da ni da iyalaina da al'ummata mu muna tsaye ne akan gaskiya, kuma kotun nan ita take da hurumin da za ta iya hukunta mutumin da yake da laifi. Sa'annan kuma idan yau aka ce ɗana ne yake da laifi, sai ta hukunta shi, babu yadda muka iya, mu masu biyayya ne wa kotu.
Ko da hakan yana nufin an samu ɗanka Ammar da laifi?
Ƙwarai kuwa, ko da yana nufin hakan an samu ɗana da laifi, ba ni da abin da zan iya cewa. Kaga kenan in har ɗana ya taɓa al'ummar da nake wakilta, al'ummar da nake ƙauna, al'ummar da nake so in wakilta again, in har ɗana zai taɓa, to kaga hukunci zai fara daga cikin gidana ma kenan. Ba ni da ja akan wannan. Na gode. Eh. Yawwa, ina PA?
Ranka ya daɗe.
Abin da nake so da kai yanzu yanzu ina buƙatar ka je ka samu barista, ku haɗa kai ku je gurin barista Faruk.
To ai ranka ya daɗe, tuntuni abin da ya kamata a ce an yi kenan. Ni ban san me ya sanya barista yake tsoro a cikin wannan al'amarin ba, ya ƙi yadda a zo a kawo ƙarshen kes ɗin nan.
To ina son ka gaggauta sanar da shi cewar haƙuri na ya ƙare, tunda 'yan jarida sun fara shigowa cikin wani al'amari, kes zai zo ya lalace.
To ranka ya daɗe, wannan wurin dama shine bana so a zo. Kaga 'yan jarida duk al'amarin da suka shiga yanzu za su riƙa terere da shi, suna yaɗa ƙarya da gaskiya, suna faɗa ma al'umma.
Ina PA?
Gani ranka ya daɗe.
Wai tsayuwar da kai kake surutu da ni me amfanin shi? Me kake zaman jira ne a yanzu ba za ka tafi ba?
Shikenan, bari in je in same shi.
Je ka same shi. Salamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ina jin ki ƙawata. Me labari ne, me yake faruwa ne?
Abubuwa da yawa suna faruwa. Kamar yadda kika faɗa yanzu an sa miki doka.
Ki kwantar da hankalinki, kin san dai wannan abun ba mai ɗorewa ba ne.
Kamar yadda dai na baki labari, Alhaji Babba yana ta kewarki. Ya gaya min cewar ma wallahi yana neman ki, yana matuƙar son ku haɗu.
Eh, za mu haɗan ai, amma dai ba yanzu ba.
Me yasa ba yanzu ba? Ko dai kullen nan ya tabbata ne?
Babu wannan magana. Kwana biyu ne dai abubuwa sun min yawa. Gashi har lokaci ya cin min, gashi yanzu har hanya ba kyau.
To har sai zuwa yaushe kenan?
Kamar nan da kwana 3.
To shi kenan ƙawata. Allah ya kai mu da rai da lafiya ƙawata. Yawwa, kina ji na ƙawata? Ke dai ki bari, mun sake yin babban kamu. Akwai wasu ƙwarori da aka haɗa ni da su. Mutanen nan akwai kuɗi a hannunsu. Ƙarancin abin da za ki samu a hannunsu idan kuka haɗu shine 100,000.
100,000?
Ƙwarai kuwa 100,000. Shine mafi ƙaranci ma a haka. Shi yasa na zo in gaya miki lokaci yayi da ya kamata ki bar wannan akulkin.
Ke dai bari, za mu yi wannan magana daga baya. Kin ji? Amma a yanda dai harka kika ce ta faɗo ɗin na ai ni ma dole in faɗo a yi da ni.
Shi ne magana. Haba, kina zaune a wannan akulkin gidan sai kin jira wutan NEPA? Ɗan injin nan ma da yake tayar miki gaba ɗaya ya daina.
Shi ne dai, gashi kwana biyun nan ma 'yan canjin ma da kaɗan tara ɗin tunda an hana ka fita sun ɗan yi ƙasa. Kuma da harka ga ta nan ta zo ku kin ga ai ba zan yi ƙasa a gwiwa ba.
Ki fito kuɗaɗen da kika ciccire a akawunt ɗinki, ki samu ki mayar da gurbinsu.
Wannan gaskiya ne.
Shi ne dai magana. Daɗina da ke kina gane harka.
Za mu yi wannan maganar daga baya.
Barista Ismail, tun kwanaki kake ta haba habar mu haɗu. Gashi sai yau Allah ya.
Wallahi haka ne, ka san ai kujuba kujuba ta yawa. Kuma in dai mutum ba matsewa ya ba sai kaga haɗuwan ma ta yi wahala.
Gaskiya ne wannan. Gashi ai ko iya haka ma mun samu ladan zumunci.
To ba komai yasa nake son magana da ku ba illa akan kes ɗin Ammar ɗan gidan Honorable Abdullah akan rafin da aka yi ma Maryam a gidan Alhaji Ibrahim.
Ai maganar da ake yi yanzu barista ya wuce zargi. Domin halin yanzu akwai tarin hujjojin da muka tattara shaidar cewa akwai hannun Ammar da dukkanin abokansa wajen aikata wannan laifi.
Na taya ka murna sosai kuma na ji daɗi da ka tattara waɗannan hujjojin. Amma barista dukkanmu muna yin wannan aikin ne akan duk mai nasara. Ni kuma na zo mana da wannan maganar ne akan ina so da ni da ku duk gaba ɗaya mai nasara.
Wannan wace irin hanya ce barista?
Ga wannan naira miliyan 6 ne na kawo maka, kuma na tabbata wacce kake karewa ba za ta taɓa baka wani abu makamancin wannan kuɗin ba.
A wanne dalili muka cancanci wannan kyauta barista?
Kaga barista Faruk, duk ba wannan maganar ba. Abin da muke buƙata a wurinku shine ku lalata wannan kesin. Kuma muna so ku kawar da duk wata shaida da za ta tabbatar da laifi akan Ammar. Idan kuka yi haka, to wannan kafin alƙalami ne akan abin da Honorable zai baku.
Sassauci Islamic Medicine.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about two treatment, HIV and masturbation.
Wannan haka yake, mun yi fice wurin bada maganin HIV da kuma istimnai.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV. Maganinmu na HIV Ana amfani da shi ne cikin wata 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Al'umma da yawa ba san menene istimna'i ba, ballantana san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam.
Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Ƙanƙancewar gaba, saurin inzali ko fitar farin ruwa. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam, yana hana shi haihuwa, yana sa taɓuwar ƙwaƙwalwa. Wannan shine maganinmu na istimna'i. Ana amfani da shi cikin sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillah. Babban ofis ɗinmu yana cikin garin Kano, kan titin Zuro, daidai gidan zu, Maimuna Shopping Complex, saman Bene. A cikin garin Abuja muna da kwa cikin Saya Plaza, saman Bene. A cikin garin Lagos muna Ijebu Bus Stop, saman Bene. A cikin jihar Bauchi muna round ɗin CBN, daidai State Secretariat, saman Bene. Al'ummar ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi, daidai gidan ruwa, opposite Sonitra, saman Bene. Ba mu tallan maganinmu a mota ko baro, kuma ba mu kama ofis a ƙasan Bene sai saman Bene.
Cibiyar Sassauci, magungunanmu suna da inganci domin nima na gwada kuma na gani.
Sannan wannan cibiya tamu tana iya kai muku magunguna a ko'ina kuke a faɗin duniya.
Masha Allah.
Islamic medicine. Allah ya samu dace.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan cibiya ta mu ta Alkausar ta zo muku da albishir na tarin magunguna na irin cututtukan da kuke da su waɗanda suke damu. Wannan cibiya ta mu ta Alkausar tana cigiyar ina mai ciwon istimna'i, ma'ana biya wa kai buƙata. To wanda yake da wannan ciwo ya garzayo cibiyarmu, in Allah yadda cikin yardar Ubangiji zai sami shafa'a.
Ina masu fama da matsala ta ciwon sanyi, wato shi sanyi sunansa guda ɗaya ne, amma illolinsa suna da yawa. Akwai sanyi na baya, backward, akwai na ƙashi, rheumatism, akwai sanyi na mara, infection, sannan akwai sanyi na gonorrhea. Insha Allahu, da izinin Allah mun tanadan muku wannan magani na cutar sanyi kowane iri ne.
Ina masu fama da ciwon HIV, ko da ta zama cutar AIDS, ya zo cibiyarmu ta Alkausar. Allah Ubangiji ya sahale mana maganin da za mu bashi ya yi amfani da shi cikin 'yan kwana kaɗan, da izinin zai samu lafiya tamkar bai taɓa yi ba.
Ina masu fama da ciwon ƙwalsa, to albishirinku, wannan cibiya tamu ta Alkausar Islam Medicine ta yi bincike akan addinin Musulunci, ta zo muku da ingantattun magunguna na ƙwalsa.
Ina masu fama da ciwon hawan jini? Duk wanda yake fama da ciwon hawan jini, ko ya yi shekara nawa, ko da irin na gado ne, ya garzayo ya zo cibiyar mu ta Alkausar. Allah Ubangiji ya sahale mana maganin da za mu bashi ya samu lafiya cikin izinin Allah. Al'ummar Annabi, babu uzuri ga mutumin da zai ce ba zai yi magani ba cuta tana jikinsa. Faqad tadawan Nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi magani, ya bayar da magani.
Wannan cibiya tamu ta yi bincike, ta zo muku da ingantaccen magunguna akan addinin Musulunci.
Ga masu neman cibiyarmu don amsar magunguna a hannunmu,
Muna nan a cikin garin Kano, Zoo Road,
kan titin masallacin Murtala,
Yellow Empire Plaza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.